Me cikakken suna?
Sunana Abubakar Lawan, Operation Commander Ɗanbare Zone 1 Western Bypass.
To me ya faru yau?
Ina gida kwance sai aka kira ni cewar shi Commander Mansur gashi an kashe shi. Haka na tafi a guje, ina zuwa gurin sai na gan shi kwance cikin jini. Muka duba muka ga babur ɗinsa gashi nan ba a ɗauka ba, sannan ga wayarsa, ga kuma handcuff ma a gefe. Ba abin da aka taɓa nashi, muka ga dai cewar wannan ashe ransa aka zo ɗauka. To kiranmu shine ga hukuma, da muna kira ga hukuma da ta gaba da mu. Ya kamata dan Allah dan Annabi kwamishinan 'yan sanda a zage damtse wajen taimakawa a binciko wa'anda suka yi wannan abu. Sabida a har kullum wa'annan mutane sun ɗauki rayuwar ɗan bijilanti ba komai ba. Kuma kowa ya sani irin yanda 'yan bijilanti suke ba da gudunmuwa a cikin unguwanni. Asali bawan Allah nan ya mutu ya bar 'ya'ya ƙananu ga su nan wajen mutum 15. Ya kamata dan Allah dan Annabi hukumomi su tsananta bincike ganin cewar an binciko wa'anda mutanen da suka yi wannan ta'addanci. Ubangiji Allah ya bayyana su.
Wai an ce kamar da suka kira shi akwai wani yanayi da suka nema a gunsa, ko ɗauki ko kasuwanci, me ya faru?
To, kamar da yadda muke samun bayani wajen mutane, domin ba mu tabbatar ba. An ce kiransa aka yi, wasu ce kiransa aka yi za a ba shi aikin gini.
Shi ne sana'arsa?
Eh, shi ne sana'arsa. To amma mu abin da muka yi zargi kamar ko an kira shi ne issue ɗin cewar ga ɓarawo. Sabida mun ga handcuff ɗinsa a gurin. Wanda ganin wannan handcuff ɗin shine ya sa muka kawo wannan zargin abun. Cewar ko kiransa aka yi aka ce zo an kama ɓarawo ya tafi emergency.
Su shaidun gani da ido, tun da an ce mata ne, sun iya bayyana maku wasu irin mutane da suka ga abin ya faru da shi?
To ita maƙociyar da ta fito, ta fito daga gida za ta raka a baƙuwarta, sai ta ga mutum kwance cikin gini magashiya. Amma bata ji ƙarar ba, bata ji ya aka yi ba. A yanda suke ba da labari, kawai abin da ta gani kenan, sai ta yi ƙoƙarin kiran mata 'yan uwanta. Sai suka zo suka yi ƙoƙari, su ma Allah ya saka masu da alkhairi, suna ɗebo ruwa suna watsa masa. Haka suka yi ƙoƙari suka sanar da mutane, da yake Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan shine abin da muka.
To, zan so in ji da wa nake tare.
To, sunana Suleiman Ahmad, mai unguwar Ɗanbare.
To ga wannan abu da ya faru, ake zargin wasu jama'a ba a san ko su waye ba, me ya faru?
To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da ya faru muna jajantawa garin Ɗanbare gaba ɗaya. Kai ba ma garin Ɗanbare ba, kai duk wanda suke kewayen Ɗanbare muna jajanta musu. Dan mutum ne jajirtacce wanda duk wanda ya taho aka ce ga wane nan sai jikinsa ya bashi. To bayan haka da rana wajen ƙarfe 1 da wani abu, dan ban riƙe lokacin ba, ina gida sai aka kira ni aka ce na yi baƙo. To ina fitowa sai ake gaya mun ake cewa ai wasu Fulani sun kirawo Oga Mansur sun sassara shi. Sai na ce to mu je gurin. To kafin haka sai na kira DPO nake gaya masa. Da na kira DPO na ce to an kirawo ni an ce Oga Mansur kwamandan bijil na Ɗanbare an ce sun sassara shi, amma zan je gurin yanzu. Sai ya ce to ga patrol ɗin shi nan za a turo su mu je gurin. To Allah da ikonsa muka je. Da muka je, kafin mu je na yi ƙoƙari na kirawo akwai babban yaronsa, Abubakar. Na kira shi a waya baya ji na. Na kira da wakilin dagacin mu nake sanar da shi, shi ma ya ƙaraso gurin. To ƙarshe dai muka haɗu ana ta ya za a yi, ya za a yi, ba mu san dai waye wannan ɗinsa ba.
Ya ka ga yanayin jikinsa da ka je?
A lokacin da na je na tarar da shi a kwance, dan matan da suka fara kiran mutane sun yi ƙoƙari saboda ba maza a gurin. Sun yi ƙoƙari su ga sun ceto rayuwar shi, Allah bai yi ba, tunda su mata ne shine suka yi ƙoƙarin kiran mutane. To na je na tarar da shi a kwance jina-jina, an soka masa ɗan buda ya ɓullo daga baya, ya ɓullo ƙirjinsa. Sannan aka sake tsirawa ta nan daidai wuyansa nan shi ma To ƙarshe dai saboda abin na ɗimauce, na kasa tsayawa a gurin, har Allah ya kawo 'yan sanda suka zo, DPO ma ya zo da kansa, har aka runguma aka tafi asibiti. Daga asibiti aka je aka tabbatar ya rasu, sannan aka dawo aka yi jana'izarsa. To yanzu mun bar wa abin ga hannun 'yan sanda, za su ci gaba da bincike a kai. Fatanmu duk wanda yi wannan abu, da wanda yi silar sanadin yin abun, da wanda suke abun, mu muna roƙon Allah Subhanahu Wataala albarkar wannan wata, Allah ka bayyana su ko su waye.